Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa part 61 na wannan course ɗin forex trading, inda nake koya muku yanda za ku fara forex trading from A to Z. Matuƙar ka bibiye mu from course 1, ko kuma in ce part 1, har end of the course, in Allah ya yarda za ka kasance forex trader. So ba tare da ɓata lokaci ba, muna section ne na chart pattern, wato inda muke koyan yanda za ka yi amfani da chart pattern ka samu entry da kuma exit point, da kuma in ce best entry and exit point dai in summary. So a previous video mun yi bayani ne game da continuation chart pattern. So a wannan part ɗin, a wannan bidiyon, za mu yi bayani ne game da bilateral, ko kuma in ce neutral chart pattern. Kamar yadda dama muka faɗa a farkon wannan bidiyon, ko in ce a farkon wannan part ɗin, muka ce shi chart pattern yana da types. A types ɗin shi akwai reversal, akwai continuation, akwai bilateral ko kuma neutral patterns. So wannan part ɗin zai focusing ne ga introduction na neutral pattern. A subsequent videos za mu zo mu ga su neutral patterns ɗin, mu ga ya ake amfani da su, ya za ka gane su, kuma ya za ka yi taking advantage nasu. So shi neutral chart pattern ɗin nan, mene ne wannan? Me shi yake nufi? Tunda already mun riga mun san continuation chart pattern, mun san reversal chart pattern, to shi neutral ya yake? Sannan kuma mene ne shi, meye amfanin shi, meye bambancin su da su biyun, da reversal da kuma continuation? Shi neutral chart pattern, wato abu kamar yadda dai sunan ya fito, neutral, dama in an ce abu is neutral, yana tsaka-tsakiya ake kira, ko yana center kenan, bai gaba bai baya, wato ba continuation ba, sannan kuma ba reversal ba. Kawai in summary kenan, yana so ya gaya ma cewa is either market zai breaking, wato zuwa sama, ko kuma zai breaking zuwa ƙasa. Misali, market na zuwa yana tafiya haka, sai neutral chart pattern yayi forming a nan. So wannan yana so ya nuna ma cewa is either market zai ci gaba da zuwa sama ko kuma zai fara reversing zuwa ƙasa. So irin wannan pattern ɗin yana so ya baka labarin cewa there is no fixed direction. Kawai abin da kake jira shine ka samu breakout, ka samu cewa market ya je sama ko kuma market ya je ƙasa. I don't know in kun fahimci me nake cewa. So shi wannan neutral ɗin yana da amfani sosai domin zai koya ma yanda za ka yi haƙuri da makamancin haka. So shi ba wai yana ce ma in ka gan shi market zai je sama ko kuma in ka gan shi market zai je ƙasa ba, a'a, yana so ya gaya ma cewa kana gani na, abin da za ka yi shine ka ɗan yi haƙuri, ka dakata, ka jira either market ya je sama ka yi buy, ko kuma market ya je ƙasa ka yi sell. So wannan shine neutral, wato chart pattern, ko kuma ka ce bilateral chart pattern. So a taƙaice kenan, shi yana so ya nuna ma cewa market is indecisive, ko kuma ka yi waiting ma confirmation, ka jira wato confirmation. So shi wannan bilateral chart pattern, akwai misalin shi irin kaman symmetrical triangle. Da yawa wasu za su ce wai ba neutral ba ne, amma based on yanda abubuwa ke tafiya, za ka lura cewa shi symmetrical triangle is a neutral chart pattern. Yes, it's a neutral chart pattern. Duk da cewa sometimes za ka ga wasu suna arguing cewa ba neutral ba ne, but kai ma yanzu da kake kallon wannan bidiyon, in mun zo kan symmetrical triangle, in na yi bayanin shi, sannan kuma muka duba example nashi, sai kai ma ka tsaya ka duba shin reversal ne, continuation ne, ko neutral ne. So na kawo shi cikin neutral ne saboda I believe ina cikin waƴanda suke tunanin, suke believing cewa is a neutral pattern. Wani zai iya kawo ma shi daban, but to me is a neutral chart pattern, kuma za mu ga me yasa na ce haka a subsequent video in mun zo kan shi. Sannan kuma akwai wani da ake kira expanding triangle. Shi wannan normal dama abin nan shi neutral ne. In ka gan shi, kawai abin da yake so ya baka labarin shi ne ka jira market yayi breaking zuwa sama ko market yayi breaking zuwa ƙasa sai ka shiga, kar ka shiga a lokacin nan. Akwai sometimes su ma irin su rising wedge da kuma irin su falling wedge za su iya faɗawa cikin neutral. Yes, akwai lokacin da za su faɗa cikin neutral, wato ko kuma in ce bilateral chart pattern. Za mu zo mu kai kansu, kuma zan muku bayanin reasons da yasa na ce haka. So a taƙaice kenan game da shi wannan bilateral, ko kuma in ce neutral, wato chart pattern. Shi kamar yadda kuka sani, kamar yadda na faɗa, shi ne shi yana baka labari ne. Labarin kuma da yake baka shi ne cewa ka yi haƙuri, ka jira market ya je sama wuri kaza kamin ka yi buy, ko kuma ka jira market in ya je ƙasa kamin ka yi sell. Amma a wurin nan da yake, kar ka yi buy, kar ka yi sell, ka yi haƙuri. So shi wannan neutral abin da yake ƙoƙarin ya baka labari kenan. I don't know if you get it. Zai koya ma yanda za ka yi haƙuri.
Shi yasa nace muku shi chart pattern is very important a harkan trading, domin ka ga shi wannan bilateral chart pattern zai taimake ka wurin koyan haƙuri, zai taimake ka wurin irin in kai kana trading breakout ne da fake out, wato kana avoiding fake out, kai breakout kawai kake trading, zai taimake ka wurin samun best entry and exit point. Kuma zai koya ma yanda za ka yi risk wato a control na kuɗinka, saboda idan har ka san cewa market akwai possibility zai je sama ko zai je ƙasa, babu tabbas, ai ba za ka ɗauki risk ba. Ka ga ka samu risk control. Ina fatan kun fahimci me nake cewa. So a taƙaice mun yi bayani game da wato types of wato chart pattern. Muka ce akwai reversal. Kuma abin da shi reversal yake so ya ce ma shine market zai canza wato direction, wato zai je opposite. Misali, market na zuwa gabas ne, so yanzu zai koma yamma, ko haka abin yake? Ko in yana zuwa straight ne, zai je baya kenan. Misali yana zuwa a misali yanzun nan mu ce market yana zuwa haka, market na tafiya haka misali. So idan reversal chart pattern yayi forming, zai canza direction, daga nan zai koma ya fara tafiya haka, zai koma wannan direction ɗin. Ina fatan kun gane. Kuma wannan me yake so ya gaya ma? Yana so ya ce ma ka yi preparing ma reversal, kar ka je ka shiga market dama sama yake zuwa, sai reversal chart pattern ya fito a nan wurin, ka je ka ci gaba da buy. In ka ci gaba da buy, akwai matsala, za ka ci SL. So abin da yake gaya ma shine yanzu ka yi preparing, kai ma ka bi reversal ɗin, ka yi sell tare da market ɗin. Sai shi kuma muka yi magana game da wato continuation chart pattern. Muka ce shi continuation chart pattern yana so ya ce ma trend will continue ne kawai, wato in uptrend ne, wasa kawai yake yi, zai ci gaba da zuwa sama ne. In downtrend ne, market na zuwa ƙasa, market ɗin yana wasa ne. In ka gani abun nan wato shi continuation chart pattern ya fito, ba wai market zai yi reversing ba ne, zai ci gaba da wato zuwa ƙasa. I hope you get it. Sai na gaba kuma wato shine muka yi magana a wannan bidiyon, wato bilateral ko kuma in ce neutral wato chart pattern. Shi wannan yana so ya ce market is indecisive. Me kuma ya kamata ka yi a irin situation ɗin nan? Ka jira, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, domin market zai iya zuwa either ways. Zai iya, misali a ce zai market ya fito a nan, zai iya zuwa sama kuma zai iya zuwa ƙasa. Kai da kake nan wurin, ka yi haƙuri. Idan ya je sama ka samu confirmation, ka yi buy, ko in ya dawo ƙasa ka samu confirmation, ka yi sell. So abin da wannan yake so ya gaya ma kenan. So yana so ya ce ma ka jira wato break out. Sannan a taƙaice kamin mu shiga wato su chart patterns ɗin, mu fara bin su ɗaya bayan ɗaya, ya kamata ka san wani rule ko kuma ka san wani abu da is very very important. Babu trading, ko kuma in ce babu trading strategy wanda za a ce ma is completely 100% correct. Yes, but akwai strategy da za su taimaka ma ka samu 60%, 70%, 80% win rate, 90% win rate. Yes, it's possible. Ina fatan kun gane. But kar ka yi tunanin dan ka koyi chart pattern kawai ba za ka ci SL ba. It's possible za ka ci SL, musamman ma in baka bi shi yanda ya kamata a ce ka bi shi ba. I hope you are getting what I'm trying to say. So kuma ya kamata ka san cewa in za ka yi trading chart pattern, ka yi ƙoƙari ka yi merging nashi, ko in ce ka haɗa shi da wato support and resistance. Zai taimaka ma sosai. Chart pattern da support and resistance, very good combination, ko kuma chart pattern da trend line, wato trend, wato direction kenan. Wato misali a ce trend line, yes, za ka yi amfani da shi da trend line, za ka yi amfani da shi da trend direction, misali in market na zuwa sama ne ko yana zuwa ƙasa. Sannan kuma ka yi amfani da volume, ka yi ƙoƙari ka san shin akwai volume da zai iya pushing market zuwa sama ko babu volume. Yes, ka yi amfani da wannan, kuma duk za mu koye su in Allah ya yarda. Sai kuma ka yi amfani da candlestick ka yi confirming trade ɗin. Mun riga mun koyi candlestick analysis, so ba sai na shiga ciki ba kuma. But in summary, ka yi amfani da support and resistance, ka yi amfani da trend line, ka yi amfani da normal trend na market direction, sannan kuma ka yi amfani da candlestick domin ka yi confirming ina market zai je. I hope you get what I'm trying to say. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara ne da reversal chart pattern. So za mu ɗauki duka reversal chart patterns that are very important. Akwai reversal chart patterns da yawa, amma ba za mu yi covering nasu gabaki ɗaya ba. Za mu ɗauki waɗanda suke important, waɗanda kuma ke aiki sosai, su za mu ɗauka mu koye su, mu bi su step by step, sannan kuma mu san yadda za mu yi amfani da su. Sannan kuma mu zo mu je kuma kan wato continuation, shi ma the same thing. Sannan mu je kuma wurin bilateral chart pattern, shi ma the same thing. So kar ku manta ku yi mana liking wannan bidiyon, ku yi sharing, in kuna da question ku yi dropping a comment section. So assalamu alaikum.